أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمده سبحانه وتعالى الخالق كل شيء والرازق عباده كيف شاء. أحمده سبحانه وتعالى الذي حرم الظلم على نفسه. قال سبحانه وتعالى في حديث القدس: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku al'umman Musulmi, farko muna isar da yabo da godiya zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Mun shaida babu abin bauta da gaskiya face shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, sannan mu kuma manzon Allah ne. Na'am, nasiha kadan muke da shi da za mu tunasar da juna, mu ci amfanin juna, domin cin amfanin juna gaskiya ba shi saye kyan ka bani kuɗi baka kuɗi kawai, ko ka bani rigan baka, ko ka kai ni Turai, ko kai ka ala. Nasiha ma in ka ji ka ai aiki da shi yana da kyau. Allah ya sa mu duka mu dace. Kai da ka ji ka aiki da shi ka samu lada, wanda ya faɗi in ya faɗi saboda Allah shi kuma ya samu lada. Yasa Allah ya sa mu sa ikhlasi cikin maganganunmu da ayyukanmu baki ɗaya. Na'am, in ba mu manta ba, a kalandar Saudiya yau Talata Zulkada tana da kwana na biyu, wata na 11 a kalandar Islama. Wata kuma wanda yake tana ɗaya daga cikin watanni da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba su suna Ashhurul Hurum. Watanni ne masu alfarma, masu daraja, wanda yake Allah ya hana zalunci a cikinsu. Yace: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum fala tazlimu fihinna anfusakum", har zuwa ƙarshen ayar. Kidayayu ko sanannun watanni a cikin addinin Musulunci a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 ne cikin littafin Allah, tun da Allah ya halicci sama da kasa. Amma Allah ya ce wa mi, kada mu kuskura mu zalunci kanmu a cikinsu. Amma me, sanannu watannu masu alfarma a cikin waɗanga watanni guda huɗu ne, arba'atun hurum, guda huɗu su ne kamar Muharram da kuma Rajab, Zulkada da Zulhijja. Waɗanga sai muka samu Zulkada, Zulhijja, Muharram mutataliya, suna bin juna ne. To waɗanga watanni Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta mana zalunci a ciki, kamar yadda ya haramta ma kanmu zalunci. Yace: "Fala tazlimu fihinna anfusakum", wai kada mu kuskura mu zalunce kanmu, domin zalunci ba abu ne mai kyau ba. Zalunci shi menene zalunci? Yi ma dan uwanka abin da bai so, ko kuma a'a, yi ma kanka abin da bai kamata ba, zalunci ne. Ko kuma a'a, butulcewa Allah zalunci ne. Waɗanga duka zalunci ne da bai da kyau. To ma mai ƙarfin shine zaluntan dan uwanka, Allah ya haramta zalunci. Kai ka san hanya, wani shiga gabana, to kawo kuɗi, sai ka zauna kan kuɗin baka yi ba. Na yi magana wato kana da takarda ka bara a kulle shi ko a koma da shi gida. Kai ka san manya, shiga mini gaba, sai ka ci kuɗin shi, ya wasa ka gama shi da polisai a kama ji a kulle. Waɗanga duka Musulunci ya haramta. Zalunci bai da kyau jama'a. Wannan wata wata ne mai alfarma. Yanda Allah ya girmama wanga wata, idan muka aikata ayyuka na gari a cikinsu, Allah zai ba mu lada da yawa. Haka kuma muka yi zalunci a cikin, Allah zai bara musanya muna laifin zaluncin da ke cikinta. A dalilin haka jama'a musulmi, kowa ya ji tsoron Allah. Mu kiyaye zalunci. Zalunci ba abu ne mai kyau ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ce ya haramta ma kanshi zalunci, yasa kar wani ya kuskura ya ce wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala bai zalunci kowa ba, suke zaluntan kansu. Kafirci ma zalunci ne. Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Ka gane?
Shirka kuma zalunci ne. Allah ce inna shirka la zulmun azim. Don haka jama'a musulmi, ababen da za mu ya zama na zalunci ne mu guje su, waɗanda yake ba su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi mana maganganu da dama game da zalunci, wanda yake ya ce ittaku zulm fa inna zulm zulumati yawmal kiyama. Mu kiyaye zalunci domin zalunci duhu ne gobe kiyama. Mu guje su, mu kiyaye zalunci, kada mu doki zalunci mu zamo da shi aikinmu. Yau akwai mutane da yawa
أستغفر الله وأتوب إليه.
wanda yake da shi suke cin abinci, alhali jama'a kuskure ne musulmi ya aikata wanga abu. Yasa jama'a mu kiyaye zalunci, domin ƙarshen zalunci baya da kyau. Ba wani zance mai tsawo muke son mu yi ba. Ni da kai muna da labarin wasu da suka sa zalunci gaba, irin yadda ƙarshen su ke karewa. Kana da labari, ina da labari. Yau mu duba samari da budurwa da ke neman fast connection, shortcut. An ki aiki, an ki bin Allah, an sa duniya gaba, wai za a nemi duniya ta hanyoyin da bai dace ba, alhalin neman duniya ba haramu ba ne. Wala tansa nasibaka min duniya, Allah ya ce rabonka na duniya kada ka sa shi ba, nema ka ji daɗi, ka more, ka ya wure mace mai hali kyakkyawa, namiji mutumin kirki mai arziki kyakkyawa, ku more ku ji daɗi. Allah ya ba mu hanya, amma kada a sa zalunci cikin neman arziki. To yau mu duba waɗanda suka ce sun yi. Dazu dazu nan ina ganin wani picture wanda kwatariya tana kwance kan lori, gaban lori haka, private car, maciji ke cikin rigarta da wani ƙaramin wando. Wani na magana wai ganan ga kenan aka yi wannan abu. Ina ji tana bin irin yan sikaduro sikaduro na sakawa da sauransu da ake yin nan. Yau abin da ake cikin kenan. Mu bar zaluntan kanmu, kada mu yadda mu bi duniya rayuwa ta zo ta yi kuli-kuli da mu. Mu ji tsoron Allah. Allah ya yi alkawali, dukan wanda ya sa zalunci gaban shi, Allah ya iya buɗe maka, ka samu abin da kake so, ka ji daɗi, ka more, amma kada ka mani Allah ya manta da kai. Waɗansu sun yi ba su kare lafiya ba. Yasa ni da kai muka ce mun yi, Allah ba zai mu baro ba. Allah na ce wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kada mu yi zato cewa Allah ya rafkana gaban abin da zalimai ke ciki. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Yana barin su ne a ran da za waye gari malam, komi ya kare musu, idanunsu bai ganin komi, an gama da su, bi mana wato su billa kabari ko kiyama, shine Allah zai kama da su da shi. Yasa wanda ka sa zalunci gaba, wallahi kai hankali, ka ji su mu ji tsoron Allah. Allah na faɗi mana cikin Qur'ani suratul Ibrahim, wai wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Wai kun zauna cikin garuruka ko anguwanni ko gidaje ko zamuna a wasu da suka zalunci kansu, abin da muka yi musu ya bayyana live kun gani. Inda kake duka, buɗe kunninka da idonka ka ji labari, ka ga abin da ke gudana kan azzalimai. Azzalimai irin yadda Allah ke yi musu kamin su bar duniya, fashe dai waɗanda yake sun yi sa sun tuba. Yasa jama'a, Ubangiji na kiran mu, mu guje zalunci. Zalunci bai da kyau. Musulmai wasu mu da yake suka ci bashi, in an ce su biya su ki, an ce kiyama sun biya su, in akwai wani kara musu. Wallahi wallahi summa tallahi jama'a, dukan wanda kai ma wani laifi ya kai ka police station, ya nemi maka jan kunne mai sauƙi da ya ce maka ya barka da Allah. Domin in Allah ya tashi kama ka, wallahi ba mai fidda kai. Don police station an yaje a ci maganan, a ba da hankuri, a sasanta maganan, ku sake komi. Amma bin na kiyama ba ya fi. Annabi ya tambaye mu, atadruna man al-muflis? Sahabbai suka ce ba su sani ba. Ko wa fara abin da zai faru ƙarshe annabi ce wanda zai zo kiyama Ga aikin ladan sallah, ladan azumi, ladan hajji, ladan menene, ladan duka ya zo da su. Amma ya dace zai shiga aljanna, wani ya zo Allah ya zalunce ni, a cire cikin ladan ka biya mishi. Wani ya zo a cire a lada a biya, har ladan mai shi zo ya kare, zo ana cire laifin mutane ana tara mishi. Karshe Allah ya ce a ja shi zuwa jahannama. Jama'a, wa ke son haka? To saboda irin haka ake wa musulmi ka shedi, ka kiyaye zalunci. Kada ka zauna wani ya zo yana rudin ka saboda wani kuɗin da ke hannunka, ya ce wani wallahi dan aljanna ne. Mun muka faɗi muku wani dan aljanna ne. Ku duba abin da yake yin mana, alhali yana zaluntar mutane ne. Idan shi ya sa ka aljanna, sha ga mu gaban Allah, shi irin haka ya abu, me zaka ce ma kanka? Ka ce ya cuce ka ko ka cuce kanka? Don haka jama'a musulmi, wannan wata Allah ya haramta mana zalunci a cikinta. Mu duka mu guji zalunci, kada mu yi zalunci. Rashin zalunci alama na shirye-shirye zuwa haji. Da haka sha yi haji mai kyau, a dawo lafiya, Allah ya karɓa ya yafi laifuffuka. Irin haka gudun zalunci, yin aikin kirki, shirye-shirye ne na tara guzuri zuwa lahira. Wanda ya dace da haka ya samu tsoron Allah, ya je da shi kiyama, Allah zai karɓe shi ya mishi masauki mai kyau. Muna fata Allah ya sa mu duka mu dace. Wannan shine dan nasiha da muke da shi wannan safiya na Talata, Zulkada na kwa yaron ku kuma almajirin ku Abdulsamad Muhammad Idris Kinteba ku Accra da kuma. Muna fata Allah ya sa mun dace. Muna yi ma iyaye da maluma da kakanni duka addu'a, da shi Kinteba kun da kuma mai ɗakin sana na Amina da sauran mamatanmu na musulmi duka, ba mu kira dukansu, a yankuri. Allah ji kansu, Allah ya sa su huta, Allah ya nawar kabarinsu, Allah ya gafarta musu, mu ma Allah ya gyara namu bayan nasu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.